Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirin mai suna Daga Unguwanni, inda za mu dinga leƙawa sako da lungu domin ɗauko muku rahotanni waɗanda suke abubuwan da ke shafan al'umma da kuma yadda gwamnati za ta taimaka. Sunana Ummu Idris Usman, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. A yau wakilanmu sun yi tattaki zuwa Fage B, inda suka tattauna da wakilin unguwar, wato mai girma mai unguwa. Ga yadda tattauna ta kasance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Nura Ubala Fage, mai unguwar Fage B.
Malam Nura, Malam unguwar Fage Ya yanayin zamantakewar ka take da su waɗanda suke ƙarƙashin ka?
B. To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, da farko shi mulki na Allah ne, duk inda ka tsinci kanka Allah ya shugabantar da kai akan al'umma. Kamar yadda kika tambaya, yana da buƙatuwa zuwa ka sanya ya yanayin zamantakewar mutanen yake. To alhamdulillah, mu al'ummar Fage wayayyun mutane ne, kuma mutane ne masu biyayya, musamman ɓangarori guda biyu, ɓangaren masarauta da malamai. Al'ummar Fage suna biyayya ga wannan ɓangare. Duk inda ka je ka tadda mutumin Fage, idan aka ce masarauta sun ce a yi kaza, insha Allahu al'alamin za ka tadda mutumin Fage shine mutum na farko ko na biyu ko na uku, baya wuce wannan ajin.
Kamar ban katse maka numfashi ba.
Na'am.
Kana so ka ce dai al'ummar Fage da kake mulkar su a daidai wannan lokaci, ko ce a shekarun baya har kawo yanzu.
Na'am.
Ka kai ma kamar shekara nawa kana mulkar nasu?
Ni yanzu shekara ta ta biyu, amma mai unguwanci tashi ne na tadda a gidanmu ana yi.
Ka ce gada kai kenan?
Gada na yi.
Daga gurin wa?
Daga wajen yanzu daga hannun yayana na gada na ansa.
Kai ne na nawa yanzu?
Yanzu a gidanmu ni ne na biyu bayan babana. Da babana ya rasu sai wanmu ya ansa, sai kuma ni.
Kai ne kenan.
Yawwa.
Kai kuma kake amsa kai?
Eh, shi ma babana babansa ne ya gada, a wajen babansa ya gada.
Gado kenan.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
To, wana kana kuna da buƙatar wasu haka tallafi ne daga ɓangaren gwamnati?
Eh, ai duk al'umma tana da buƙata zuwa ga gwamnati, kamar yadda gwamnati take da buƙata zuwa al'umma. Mu fara, menene buƙatar gwamnati a wajen al'umma?
Ita kanta.
Shine ita gwamnati tana da buƙata a gurin al'umma. Bana ina fatan kin fahimci haka.
Na fahimta.
Yawwa, me buƙatar gwamnati a hannun al'umma shine al'umma za ta kasance mai biyayya ga gwamnati.
Haka yake.
Yawwa, zaman lafiya, umartar abin da gwamnati ta ce a yi za ta yi. Haka zalika su ma al'umma suna da buƙata a wajen gwamnati. Menene buƙatar al'umma a gurin gwamnati? Shine aji aji ne na al'amuran.
Kamar ya aji aji?
Masha Allah. Yauwa, misali idan na ce miki aji aji ne, farko al'umma suna buƙatar gwamnati ta ba su tsaro. Shine na farko. Duk inda babu tsaro zai zamanto ana tashin hankali. Tashin hankali shi kuma rusa komai yake yi. Magana ta biyu sai kiwon lafiya. Duk inda ake da zaune lafiya, to ana buƙatar wanda suke gurin su ma su zama lafiyayyu su kuma. Sannan sai ilimi. Ilimi shine mataki na uku. Idan al'umma ta zauna lafiya, jikunansu suke lafiyayyu, to su zamanto masu ilimi. Idan suka kasance masu ilimi, sai kuma ayyuka na yau da gobe, ma'ana kamar sana'o'i, saboda dogaro da kai, kada a raja a kan cewa sai gwamnati. To idan gwamnati ta kawo waɗannan abubuwan, insha Allah shine ci gaban al'umma. Wancan matakin na ƙarshe da na faɗa cewa sana'a, gwamnati idan ta shigo ta tallafa wa al'umma da harkar yin sana'a, sai ka ga cewa mutum ya gama karatunsa, daman yana da sana'a. Wannan kiran mun ɗan yi shi ga waɗansu gidajen talabijin da muka yi hira da su. Na taɓa ba da shawara cewar ya kamata gwamnati ta saka wani jadawali na koyarwa tun daga secondary school junior, koyar da sana'a. Ba sai mutum ya shiga higher institution ba sannan a fara masa karatun wai ya koyi sana'a. Kamata ya ce tun daga junior secondary school akwai tsari na koyar da sana'a, yanda yaro yana karatun yana sana'a, yana karatun yana sana'a. To wannan su ne matakai ƙwaya huɗu da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali akan al'ummata, sai ki ga an zauna lafiya.
To ku a ɓangaren Fage, me kuke da buƙata?
Na'am. Mu abubuwan da muke da buƙata yanzu a zamantakewar mu na Fage bai wuce waɗannan abubuwan da na gaya miki ba, kamar misali harkar ilimi. Alhamdulillahi, a Fage muna zaune lafiya, domin ba ma faɗa harka, misali ka ce faɗa na daba. Gaskiyar magana, mu a Fage ba ma wannan.
Babu ta irin harkar nan ta daba kenan?
Gaskiya a Fage ba mu da harkar daba. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya ga wannan abun. Kuma taimakon wannan abin da Allah ya mana, mafi yawan samarinmu a Fage suna da sana'a yi.
Duk kankantar
Duk kankantar yaro, duk kankantar yaro zai je makaranta, zai dawo yana da sana'a.
Ta hannu.
Ta hannu. To idan gwamnati ta shigo wajen tallafawa yara da aikin yi, za ki sha mamaki, don ba sai maza ba, hatta mata a cikin gida yara suna. Yanzu zancen da nake miki, ga kayanan na ɗinki yanzu nan yarinya ce ta kawo min, zan ba wani, ita ta saka irin duwatsun nan na jikin rigunan mata, stone. In kina da buƙata kin gan can yanzu nan ita ta kawo. Abin da za a biya ta yanzu a wannan rigunan guda uku 4,000 a rana. Ke gaya min riga nawa za ta saka? Saboda haka kin ga muna da irin waɗannan. So in gwamnati ta shiga ta tallafa wa irin waɗannan matasan namu, za a zauna, za a ci gaba da zaman lafiya, kuma harkoki za su bunƙasa insha Allah alamin.
Ce dai ku dai a ɓangaren ku abin da kuke so gwamnati ta tallafa muku, saboda ku samarin ku da 'yan matan da ma na cikin gida dukkan su suna ƙoƙarin neman na kansu ta sana'a ta ɓangaren hannu.
Kwarai da gaske.
Kuna son sai ta tallafa musu ta ɓangaren jari kuke nema ne, ko dai ta tallafa muku ta ɓangaren sana'a?
Gaskiya ne. Eh, shi taimako na gwamnati ya danganci da abin da take ganin cewa za ta iya yi.
Kowa ya suna da
Yanzu misali a Fage mafi yawan mu teloli ne. Idan gwamnati ta zo ta ce za ta taimaka wa wanda suke ɗinki, kin ga ba kuɗi za ta ɗauka ta ba su ba.
Gaskiya ne.
Wala Allah kayan sana'ar ɗinkin za a ɗauko a ba da, ma'ana ga makeken ɗinki, irin su janareto na neman wutar lantarki. Kin gane abin da yake nufi? To a wannan ɓangaren muna da harkar masu yin walda irin na gado. Wala Allah abin da gwamnati za ta ɗauka ta ba su, injin yin walda za ta ba su. To da makamantan irin waɗannan. Yanzu daidai da wannan stone ɗin da yake magana, nake gaya miki cewa yara suna sa, an kawo injin da yake gasa wannan stone ɗin. Da da dutsen guga ake gasa shi, amma yanzu akwai inji da in aka gama, yarinya ta san yadda za ta ba da ₦200 a gasa mata, sai yayi kyau sosai. To kin ga idan gwamnati ta shigo da wannan, ta ba da tallafin irin waɗannan kayan sana'ar, to za a zauna, za a ci gaba in Allah da al'umma za su bunƙasa, za su wadata da kansu. Ba sai an ta faman tunanin cewa mu je local government yau za a ba mu 5,000, Gobe mu je gidan gwamnati za a ba da. Yauwa, in ka mai da yaro ya zama, ya zan ce miki, ya zama bayi da uzurin da zai je wani waje, kowane lokaci yana cikin aikin yi. To insha Allah al'alamin za ki ga an ci gaba akan wannan.
Gaskiya ne. To yanayi na karatowar zaɓe na shekara ta 2023, wace irin shawara za ka ba wa matasa?
To alhamdulillah, matasa ya kamata dai kullum a kansu ake magana, kuma duk wanda zai zama wani abu a mulki doron matasa yake takawa ya hau wajen. To shawarar guda biyu ce. Zan fara ga masu amfani da matasan su samu wannan madafi na iko da Allah ya ba su, su ji tsoron Allah, yaran da suke tarawa su yi amfani da su wajen harkar yin siyasa, to su sani cewa haƙƙin waɗannan yaran yana yara ta a wuyansu. Duk inda suka je suka dawo, su waigo su ga cewar sun kyautata rayuwar waɗannan yaran. Su kuma ɓangare na su samarin da ake amfani da su, kullum saurayi ya tuna cewar duk wanda zai zo ya sa ka ka je ka yi wani abu da ba daidai ba, to ya cuci rayuwarka. Sannan saurayi, kar ka biye wa harkar siyasa ka watsar da sana'a ka ko karatunka, don shi wanda zai taka doronka ya hau madafin iko, a waje biyu zai taimaka ma: Wajen karatu da sana'a.
Kamar me da kamar?
Idan ka zamanto ba ka da shi, a wata wani waje zai taimaka ma?
Babu.
Sai dai ya baka ₦500 ka je ka yi shaye-shaye ka gama abin da za ka yi, haka ya cuce ka.
Gaskiya ne.
To amma idan ya zamanto saurayi yana da karatu ko yana da sana'a, ka shigo siyasa ka dafa an ci, to alhamdulillah, shi wannan da ka taimakawa, shi kuma in ya sami ikon a hannun shi zai ga cewar to ai daman wanan mai sana'a iri kaza ne, bari in taimaka mai, ko kuma yana da takardar karatu kaza, za ya ci gaba da karatu ne, bari in tallafa mai ya ci gaba da karatu, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine shawara a taƙaice da zan iya bawa su abu nan.
Daga ƙarshe, wace ɗauraya za ka yi mana a game da a yi zaɓen cikin lumana kuma cikin kwanciyar hankali?
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda na fara da magana ta ta farko, da al'ummar da ta ci gaba a rayuwarta ta duniya, zaman lafiya ne ya kawo mata shi.
Ya fi komai kuma.
Kuma zaman lafiyan nan shi ake ta addu'a Allah ya bamu. Saboda haka muna fatan Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan nan lafiya, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su kyautata rayuwar al'umma. Da fatan a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yakubu Haruna Muhammad na ɗaya daga cikin mazauna unguwar Fagge, inda ya bayyana mana daɗin alaƙa, inda ya bayyana mana ra'ayinsa game da jin daɗi da kuma kasancewarsa a unguwar Fagge.
Sunana Yakubu Haruna Muhammad, an fi sanina da Yakubu Gwani. Shine sunana.
Ya yanayi na a Fagge B, yanayi na mai unguwar Fagge B, ya yanayin mulkinsa, ya kuke jinsa, ya yake kasancewa?
To alhamdulillah, za mu ce mun gode wa Allah. Wannan mai unguwa na Fagge B dan uwanmu ne, kuma aboki ne, kuma amini ne. Tare da shi muka tashi tun ƙuruciya. Alhamdulillah, saboda wannan tambayar na ji daɗi da ni aka yi wa, na san shi. To ai saboda duk wanda za a tambaya a dai dan wannan lokacin, zan ce a baya na yake, tunda tun ƙuruciya tare muka tashi, aka yi wasa na ƙuruciya. Ai yanzu nan shekara 40 da wani abu muna tare da shi har yanzu. Kin ga kuwa zan ce na ji daɗi da ni aka yi wannan tambayar, kuma har muka zo wannan gwagwarmaya ta shugabanci da mu aka yi, da addu'o'inmu da duk abin da ya kamata. Kuma har yanzu duk wani abu muka gani na ɗan tsokaci za mu zo mu yi. Kin san shi mutum tara yake, bai cika goma ba, amma dai alhamdulillahi, duk abin da ya kamata a ce mai unguwa yana da shi na kamala da jajircewa, to wannan mai unguwa namu na Fagge B yana da shi. Domin ko yara ya gani suna faɗa ko wani abu na rashin kyautawa, to nan da nan zai sanar da hukumar da ya kamata ta ɗau mataki akan wannan abu. Yanzu kin ga wannan borehole ne gashi nan aka yi, amma duk lokacin da ya zamanto ba wuta, To zai bi mutane a ɗan haɗa tallafi, sun samar da inji, a je a tada injin nan, ruwa ya zo, bayan Allah su zo su iba. A kin ga gashi yadda ruwa yake da tsada, amma yanzu kin ga gashi ga yara can suna iban ruwa. To wannan duk yana ɗaya daga cikin ci gaba da ya kawo da kuma irin jajircewarsa. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah game da wannan mulki da Allah ya bashi, kuma muna ta taya shi addu'a, Allah ya tabbatar masa da alkhairi, kuma Allah ya sa ya gama lafiya kamar yadda magabatansa suka gama lafiya.
Isa Umar Dan Canji na ɗaya daga cikin mazauna unguwar, ga abin da ya ce.
Sunana Isa Umar Dan Canji.
Isa Umar Dan Canji.
Na.
Kana cikin unguwar Fage?
Kwarai kwa.
Fage B.
Kwarai kwa.
Ya yanayin mulki na mai unguwa ku yake a unguwar Fage B ɗin nan?
To alhamdulillah.
Na ci gaba.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Gaskiya ba abin da za mu ce da mai unguwar Fage B sai dai san barka, saboda kusan ni na taso na tarar da mahaifinsa a wannan kujera lokacin ina yaro, yayansa kuma Allah ji rai shi ma ya taso, na taso na ga mulkinsa sammani kenan, har kuma Allah ya kawo mu shi Nura mai unguwa, wanda kuma gaskiya fi sabilillahi akwai ci gaba musamman na harkar zamani a cikin tafiyar mulkinsa.
Ya ci gaba, kamar wani ci gaba kake ganin ya kawo muku?
So akwai initiative gaskiya, ko in ce kamar yadda na ce dai ci gaban daga kungiyoyi masu zaman kansu. Mafi yawanci idan damammakin nan sun zo, harkoki na yara wanda ba su iya zuwa makaranta ba, harkoki na mata, yakan tsaya tsayin daka. Don ko kwanaki a gabana akwai wanda suke da matsala ta amosanin jini da ake cewa, da wasu kungiyoyi suka zo taimaka musu, da kansa ya ringa bi gida-gida, wanda su mutane ma ba su mai da hankali akan wannan abun ba, amma wallahi shi ta ƙoƙari, wanda ni ma na taimaka mai wajen yin wannan a sabga din, don dai a samu ci gaban ita wannan unguwa ta Fage B mai albarka.
Wane irin jan hankali za ka yi da gwamnati da ta ƙara tallafa muku?
So gaskiya abin da za mu jan hankalin da za a yi shine mun Fage dai alhamdulillahi muna da ci gaba ta kowane ɓangare na zamani. So amma abin da muke da buƙata shine harkar ilimi, saboda in aka sami ilimi kusan koma menene zai biyo baya. Amma kuma a kusa a yanzu matsalar mu ita ce ta ruwan sha, wanda muna da borehole yanzu ita muke ta managing, wanda shi mai unguwa yana ta ƙoƙari duk lokacin da ya ga ta tsaya, wallahi wani lokacin da kansa zai je cire babbar riga sama a gyara wannan.
Matsalar yanayi na rashin ruwa.
Gaskiya sosai ma, sosai ma kuwa, shine babban matsalar ma Fage a yanzu dai ruwan sha gaskiya, tunda in zafi ya zafi wani lokacin har ₦100 akan sayar da jarkar ruwa, jarka guda ta ruwa. So amma kuma idan ya zamanto an samu irin boreholes ɗin nan, akalla abin zai ragu, musamman yara ko abinci da sauran abubuwa, tunda unguwa ce da mutane suke shigowa mabambanta. So don haka kin ga ana da buƙatar adadin mutanen, ana da buƙatar ruwan yadda ya kamata akan wannan. So gaskiya shine abin da buƙatar mu dai ta kusa dai a yanzu dai gaskiya.
Haka zalika Isyaku Uba Fage na ɗaya daga cikin waɗanda wakilanmu suka tattauna da shi a lamarin unguwar tasu ta Fage B.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar inda na faɗa, ni sunana Isiyaku ba ana ce min Oga Tela Fage. Yanayi na mulkin mai unguwa Nura Yallaɓai, gaskiya mulki ne wanda jama'a suke yabawa, saboda akwai bangarori da yawa wanda idan ina zan gaya muku cewa lallai za ka san cewa wannan bawan Allah yana ƙoƙari, don yana duk inda iga matsala a unguwarsa to yana ƙoƙari ya je ya ba da gudunmawa ya ga an gyara. Sannan kuma mutum ne mai girmama manya, mutum ne wanda yake yana mu'amala da sa'anninsa daidai gwargwado, sannan kuma na ƙasansa ko su kuma yana riƙe su hannu biyu, yana riƙe su, ana tafiya mulki ana jin daɗinsa.
To kuna da buƙatar wani tallafi ne daga ɓangaren gwamnati a nan ita Fage B ɗin?
To ai shi tallafi ba za a ce ba a buƙata ba. Ita gwamnati ai sha kundumci, duk inda ka kai da ci gaba, ko a area 2 ko area 1 a Abuja, ai gwamnati za ta iya ba da tallafi a karɓa. To balle ko mu da muke nan locality irin na Fage, wanda muke da cunkoson al'umma. To wannan idan wannan cunkoson al'umma ko ai yana ganin yana da kyau a ce idan gwamnati ta kawo mana tallafi mu karɓa. Kuma mun san idan Allah ya ba mu, Allah ya ba gwamnati dama ta ba da wannan tallafi, na san wannan mai unguwa namu insha Allah ba zai yi gaban kansa ba, zai kira duk mai ruwa da tsaki da yake wannan unguwa, ɓangaren malamai, Ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren kuma su 'yan uwansu masu faɗa aji, sarakuna kenan, da kuma sauran al'umma, a zauna a yi tattauna a ga me ya kamata a yi da wannan tallafi da gwamnati za ta kawo.
To kamar me kuke da me kuke buƙata?
To, mu dai yanzu a nan unguwar Fagge, gaske magana, an san unguwa ce wadda take da ƙananan sana'o'i a nan unguwa. To, babban abin dai da muke buƙata shine bayan abin da ya zama to very essential, za a ce kamar ruwa na sha, wutar lantarki, alhamdulillah ne zama ga ana dan samu, ba irin kamar shekarun baya ba wanda da sai kwana 2 ko 3 ma ban ganta ba. Amma a yanzu babban abin da muke buƙata shine ruwan sha.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dakata a cikin shirin namu, sai mai kowa mai kuma ya kai mu wani mako idan Allah ya yarda. Ummi Idris Usman Kasaita, Eagle 24 TV.
Eagle 24, garkuwar al'umma.